Na farko, ma'iyya kashi biyu ne: akwai ma'iyya khassa, akwai ma'iyya amma. Amma dukansu da ma'iyya khassa da ma'iyya amma, dukansu ba wanda yake da zati, duk babu. Wannan ita ce aqida ta. Mecece ma'iyya amma, mecece ma'iyya khassa? Ta yi kila mai sauraro da su a ɗan yi bayani a kai, ko kuma shi wanda ya mun tambaya ta yi so. Dubin da Allah ke cewa inna Allaha ma allazina taqaw, inna Allaha ma allazina taqaw, Allah yana tare da masu takawa. Wannan wace irin ma'iyya ce? Wannan ma'iyya ce khassa. Ai inna Allaha ma'ahum bi aunihim wa nasrihim ala a'daihim. Allah yana tare da mu'minai, Allah yana tare da masu takawa wajen taimakon su akan abokan gabansu da ba su abubuwan da suke so. Wannan shine, ba kuma bi zatihi ba. Sannan akwai ma'iyya amma, shine inda Allah yake cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara illa wa huwa ma'ahu aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. Nan ma'iyya ce amma Allah yana tare da kowane mutumi waɗanda suke ganawa. In ku biyu ne, Allah ne na uku. In ku huɗu ne, Allah ne na biyar ɗinku. In ku na biyar ne, Allah. Ko kun fi haka ko kun kasa haka. Amma ma'iyya wannan a aƙida ta, a fahimta ta, ma'iyya ce wacce take da ilmi kuma ama ce, ba bi zatihi ba. To da Allah ban san shi abokin tattaunawa na ba, ban san wani irin fahimta zai yi wa shi ma'iyyan ba, amma dai ni a wuri na ma'iyya wacce take kasa ko ama, dukansu ba bi zatihi ba ne. Wannan shine abin da nake kai. Malam ya ji maganar ma'iyya, wannan shine dan ba ƙarin bayani da maka daidai kaɗan mun can. Na'am.
Wato na fahimci maganar malam ƙwarai. Sai dai kawai tambaya ta na kuma na gamsu da cewa ma'iya kashi biyu ce. Akwai ma'iya kasa, akwai ma'iya amma. To amma abin da nake dan neman ƙarin bayani a wurin malam, shin ya zo a Qur'ani ko sunnar Manzon Allah inda aka yi bayanin shin menene wannan ma'iya amma din?
Alhamdulillah. A ƙur'anance ɓaro-ɓaro ni ban karanta a ƙur'ani inda aka yi bayani wannan ma'iyya ama ba, sai dai ɗaya da abun da muka gino a kai cikin references ɗin mu kafin mu fara cewa mun yadda za mu iya kafa hujja da littattafan magabata tafsiri. To shine in ka duba tafsiri magabata, majoratin su sun yi bayanin wannan ma'iyya da khasa da ama, da kuma cewa maganan wannan ma'iyya ta Allah ba bi zatihi ba ne. Wannan shi ne.
Assalamu alaikum. Har yanzu dama mun ce lalle ne za mu dole ne mu kuma ga maganganun asalafus salih, saboda su ne waɗanda suka riga kowa karɓar wannan littafi alƙur'ani, su ne suka fara jin maganar manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin kowa, su suka fi kowa kuma fahimtarsa, kuma da shaidan annabi din sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da nake so mu fahimta har yanzu, ko abin da nake so in ƙara neman ƙarin bayani wurin malam, shine bayanin da salaf aka samu sun yi game da cewa ilimin Allah shi ne yake tare da mu duk inda muke. Shin sun yi istinadi zuwa ga wani dalili daga Qur'ani? Sun yi istinadi zuwa ga wani dalili da hadisi? Shin menene ya kai su ga kore cewa ba bi zati yi ba ne? Sun yi istinadi da wani dalili a Qur'ani? Sun yi istinadi da wani dalili daga hadisi? Ma'ana kenan ɓangarorin kira tsarfain na ƙabiyan nake so malamin bayani, ma'ana inda suka tabbatar da cewa da ilimi ne kawai, da kuma inda suka kore cewa ba da zati ba ne. To wurin korewa da wurin tabbatar da wancan, ta ina ne su waɗanda za a kawo mana, kafin a kawo mana su, dan na san malam yana da masaniya kansu.
Fahimta ce tasu na Ƙur'ani mai girma, kuma a nassi na aya da na jawo. Domin ayan Allah ya ce waye alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, sai ce ma yakunu min najwa, sai dai fara da ilimi, ya ce baka sani ba. To wannan sai suka ce ai ilimi ne, da ya zo aya ma sai ya rufe ta da ilimi, ya ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Ya fara da ilimi, ya rufe da me? Da ilimi. Da haka da suka zo sai suka fassara cewa abin da ake nufi da ilimi ne. Amma na fi son da kai idan kana ganin ba da ilimi ba ne, kana ga da zatinsa ne, to kana da damar ka fito da aqidan ka ɓaro-ɓaro don mu ji fahimtar ka. Amma su dai fahimtar su wannan aya ne farkonta da ƙarshenta, ta fara da ilimi, ta rufe da ilimi, sai suka ce to da iliminsa ne. Amma kai kana da wani saɓani haka cewa da zatinsa ne yana zuwa ɗungurungun, idan mutane uku nan suna ganawa Allah yana nan da zatinsa, can ma yana nan, can ma yana nan, can ma yana nan, sannan kuma a lokaci guda ka ce kul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne. To ina ganin kana da wannan aqidar kana iya fitowa da fili dan a gane.
Salamu alaikum. Wato ni iyakan tambaya ta dama shine hanyar da su waɗannan mutanen da malam nan gaba kaɗan na san zai ambata mana su suka bi wurin gano wannan hukunci nasu na cewa ilimin Allah shine Allah yake nufi ke tare da mu. Allah shi dama gaskiya ne kamar yadda malam ya faɗi, bai ce da zatinsa ba. Gaskiya ne kamar yadda ya zo a hadisi din ma, duk inda aka faɗi kamar yadda ya zo a nan Qur'ani din ma, ba inda aka ce da zatinsa. To amma shin akwai inda ya zo a nasi kafin maganganun malamai da suka fassara cewa da ilimin nasa? Shine malam ya ce eh, sun yi istinbatin wannan daga ita wannan aya. Wato farkonta ya fara da ilimin Allah, ƙarshen ta ma haka. Shin duk ayar da farkonta ya fara da wani abu, ƙarshen ta ya kare da wani abu, tsakiyar ma za mu fassara shi da haka, ko yaya suka yi suka cire wannan?
Wannan kuma ai ba ka'ida ce mutarra ba. Ai wannan ba ka'ida ce mutarra ba. Dan akwai siyaqul kalam, kuma malaman tafsiri sun yarda da siyaqul kalam. Kai ma ka faɗa ka yi da ka warware kanka. Bismillah. Ba dai zama tsurran ba.
Wato cikin ayoyin sifofi ne kenan kawai.
Ba magana siyaki shi yake nunawa. Hatta malaman nahu ma sun tabbatar da akwai siyaqul na kalam da kuma siyaqul aya. Misali ma yanzu ɗauki cewa suka yi inda da mu jayayya da mutane biyu su yi jayayya, wannan yana ce kaza, wannan yana ce kaza, a lokaci kuma sun saba kan fassarar wata aya, cewa suka yi malamai suka ce a dubi siyaki, siyakin wa ayan ta koro take ƙarfafa. Wannan shine kaidar da suke tafiya kai. In siyakin ayan da ta koro, to shine hukuncin yake kai. To wannan tunda ta koro kan ilimi ne, kan magana ilimi yake kai. To amma ta yanzu aya ta yi magana ilimi amma bata koro farkon su siyakin sa ba kan ilimi ba.
Ina ga saboda wannan kadiyan da fito mana fili, kamar da malam ya fassara ayan za mu fi gane wato yadda istinbatin zai fita sosai na malamai wurin cewa siyakin ayan ya gwada lallai haka.
A'a, shine Allah madaukakin sarki ya ce, shin baka sani ba Allah shi ya halicci sammai da kasai, sannan kuma ba waɗansu masu ganawa mutum biyu, ai mutum uku face shine na hudun su, hakan nan mutum huɗu ba za su gana ba face Allah shine na biyar din su, mutum biyar ba za su gana face Allah shine na shidan su.
Na.
Duk inda suka kasance sun fi haka ko sun kasa haka, Allah dai ba su labari da abin da suka ran tashi kiyama, kuma shi ya san dukkan komai. Shine kawai a taƙaice fassarar. Na.
Nan a wannan siyakin da yake nan abin ya gwada ilimi ne. Na. To kamar irin su wanda kamar yake gwada kusancin Allah kuma fa wanda ba mu iya ba kusanci, shi kuma kamar menene fahimtar malam akai?
Kusanci kaman wane iri?
Wato wuraren da Allah yakan ce fa inni qarib da makamantansu haka.
A wannan ma duk abin da malaman tafsiri suka tafi shine abin nan tafiya yana kusa da kai ne da taimakonsa da kuma iliminsa, ya san abin da kake duk inda ka wurga Allah ya san da kai, har ma ya ce ba wata ƙwaya da yake cikin ƙarƙashin kasa face Allah ya riga ya sani.
Na.
Wannan shine a take amma kar ka dan ji wani abu kai a ganin ka.
Na.
A'a, na fi son maka tambaya kamar da kake mu da maganan ma'iyyan nan da maganan kurba ɗin nan, duk har yanzu kai ka ki fitowa fili ka nuna mun aqidar ko fahimtar da kai. Kai shin kana ganin ma'iyyan nan dungurungun da zatin sa ne? In kuma kusanci ne, kana nufin da ya zo ne su muna sallah a nan, a ce inna Allah qaribun minal muhsinin ko qaribun minal mu'minin, a ce yana kusa da mu ne da zatin sa. Na fi son ka fito dan ka gani ba na koyi aqida ta. Frankly speaking, na ga ma ga aqida ta, in kana da wurin suka soki, in kana da wani abu faɗa, to ba na son kai ma ka ɓoye mu wani abu, ka ce ni a wurina Allah yana tare da mu ne da zatin sa dungurungun, ko kuma in aka ce yana kusa, to yana kusa mu da mu ne da zatin sa. Ka ga saboda haka ka fito fili ka ga mu dan gane cewa ga aqidar kuma na irin tambayar da zan maka. Ka fahimce ni?
A na fahimci malam.
Sai
Wato malam abin da yake so, idan mun yi maganar kadiyar mu iya da kurba, ba kawai mu wuce haka ba.
eh, kai ma ka faɗi. Yawwa, kai ma ka ce aqidar yawwa.
Yadda malam ya bayanin sa ne kuma sai in yi nawa bayani.
Eh.
To abin da ya sa malam ya ga haka, ban tsaya kaga wancan wanda muka wuce, na fahimci dama rashin fahimtar shakliyi ne abun, ba wai jauhari ba ne. To amma ita wannan qadiyar na ga da ma'iya da qurba Kamar yadda shi ma malam ya faɗi, wato kusan wasu abu ne kusan suna tare. Masha Allah, shi yasa nake so in gama jin fahimtar malam akai kafin in kawo nawa.
Wannan ita ce fahimta ta taka nake so in ji.
Eh, ai dole sai na yi tambaya tukun na ji na malam.
A ai yanzu naka ne.
Eh, tunda ba mu gama ba, in mun gama ni na yi alƙawarin zan faɗi tawa.
A da ya kamata ka faɗi taka mana.
Zan faɗi tawa. A in mun gama na kurba ai suna tare da ma'iya.
Tunda ni ka ji nawa. A'a, ai kurba ni kan na gaya maka iyakan fahimta na yana kusa da muminai ne da taimakon su da kuma ba su nasara da sanin halin da suke ciki.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To akwai wata aya da take ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Ina so malam ya mun bayanin yadda su kaman masu rubuce-rubuce suka yi istinbadi ita kuma wannan ayan na cewa abin ilimi ne. Cewa muna kusa da shi amma ba kwa ganin mu.
A wannan kusa a shi ne dan baka amsa ai.
A tambaya ce.
In na baka amsa ba kar ka manta bashi da nake bin ka.
A dole dole zan biya.
A wannan ka duba tafsiri na Ibn Kasir da kuma tafsiri na Imam Shawkani, duk suna nuna cewa Allah ya fi kusa da waɗanda suke kewaye da mamaci a halin da suke yake ciki. Allah ya fi su sanin halin da shi wannan mamaci yake ciki. Su illa iyaka suna ganin zahiri ne, zai rayu ba zai rayu ba, ba su sani ba, amma Allah ya fi su kusa da wannan mamaci wajen sanin ne halin da ke ciki.
Na.
Wannan shine tafsiri na da na karanta.
Kenan ma'anan walakin la tubsiruna.
Eh, cewa ba kwa gani, ganin halin da ke ciki.
Na.
Ai ma akwai hadisi ma da manzo Allah ya ce idan lokacin da mala'ika aka saka mutum a kabari ko kuma lokacin da a cire ransa, akwai azaban da ake masa, amma da mutum da aljan ba sa gani. Da haka rashin gani da rashin ji wannan ba abu ne ba ko ba.
Na.
Yawwa, da rashin gani rashin ji ba ma ji ba ma gani, illa iyaka kawai mu dai muna amfani da zahiri, muna cewa sannu sannu, kuma kusancin sanin halin da ke cikin ba mu sani ba. Ko ka sani?
Na.
Ka san zai rayu?
A.
Sai
Wato a in ban yi kuskure ba kafin faɗi nawa aƙidan ko nawa ra'ayin akan wannan matsala, in ban yi kuskure ba da na fahimci malam wurin fassarar wannan ayan, tafsirin ta kamar ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna al'azab, haka ne?
a'a, ba wai azab kawai ba, wannan amun ne, halin ma da ke ciki zai iya zama haka. Ai ba za ka da aya akan ma'ana ɗaya ba. A'a, ilimin halin da ke ciki din ma bayan azab din ba mu sani ba. Wannan haka ne. Ni ba na so ka kayyade ta a yawwa akan ma'ana ɗaya.
Ni da a yadda eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan ni ban kayyade ba, wanda ke kayyade yawwa abin da ke so.
A dama wai dogaro da hujjan da malai bayan na su Ibn Kathir da Na.
Eh, to wannan shi din ne. Na'am.
Na. A ni a ra'ayina wurin ma'iyar Allah da kusancin Allah, ina fata Allah ya sa in zama yana kan daidai.
Na'am. Na'am.
Abin da ya zama mun kuskure, ina fata duk wanda bai gyara mun ba wallahi ya zalunce ni. Dan wallahi ba na so mutum shiga wuta.
A mu ma ba ma son ka shiga wuta.
Ya.
A mu ma ba ma son. Na fi son mu zauna aljanna da ni da kai haka.
Wato aƙidata wanda ni a ganina ita ce kuma aƙida ta kwanciyar hankali ta zaman lafiya shine akwai bayanin da wasu daga cikin waɗanda suke ganin su malaman tauhidi ne suke yi kan wasu daga cikin ayoyin Allah na sifofi. Sukan kusa ciki su juya kalma har su canza mata ma'anar da ba za ta iya ma ɗauka a ba. Me yasa? Wai dai neman sai sun nema wa Allah daidai yadda Allah yake nufi don mutane su gani. To hakika ne ba na tare da waɗannan mutane. Sannan har yanzu a cikin malaman tauhidi akwai mutanen da suke ɗaukan kalma su mai da fassaranta kamar na ɗan adam, sannan su danganta wa Allah, wato su mai da Allah jiki ma'ana. Su ma waɗannan mutane hakika ba na tare da su. Na farko ina nufin sunansu al-mu'attila, na ƙarshe na biyu ina nufin sunansu al-mushabbiha. To ni ina tsaka bainal batilaini ne, ina tsakanin ai al-mujassima su ne al-mushabbiha, al-mujassima su ne al-mushabbiha, su kuma waɗancan na farko su ne al-mu'attila. Wato ni ina tsakanin waɗannan ƙarairayi guda biyu, ba na ga ɗayan la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Wato ina bainal batilai shine duk abin da Allah ya faɗi ya danganta wa kansa, da ya kamata hankali ya ce yadda ya sani na mutane haka yake na Allah, sai Allah maza ya hana shi ya ce laisa kamithlihi shay. Amma dole ka yadda wa Allah da sifofinsa, ba sai ka san hakikanin su ba. Wa huwa samiul basir. Inda Allah bai ce da zatinsa ba, In kama bakina in yi shiru. Inda Allah bai shaida iliminsa ba, in kama bakina in yi shiru. Ni wannan shine aqida.
Yawwa, ka very good. Na ji daɗi. Kenan yanzu idan na fahimci malam, kun gane? Idan na fahimci malam, kenan yanzu duk wani wanda ya zo ya ce Allah yana tare da mu da zatinsa, ya yi shishigi kenan.
Lalle ya faɗi abin da Allah bai faɗa ba.
Wannan shi ne na ga ku mu je ga wannan magana ta kare.
Kenan yanzu qadiyan
Akwai mun ce ba wani wanda zai magana sai mun ga dama mu bashi, kuma ba wanda ba shi dama sai a ƙarshe. In muka fara bai kowa ya ruɗa mana wurin nan, kowa yana da abin cewa. Akwai magana kan bidiyoyi da kuma sanin gaibi. Ban san kan sanin gaibu abin da za ka ce wa kan bidiyoyi, saboda dare yana yi.
A tambaya ta game da bidiyoyi, shin a ganin malam, tunda mun ce bidiyoyi a addini, shin me malam yake gani menene bid'a a addini?
Wato kai kullum dai sai ka ji wani da ba kai ba ka fara bayani.
Ai dama ni ne tambayoyi ne malam.
To, da farko tarihi na bidi'a akwai maganganun malamai da yawa akai. Malaman hadisi, malaman fiqhu, malaman usulu, da yawa akwai ta'arifofi na bid'a. Amma dai in aka gajarta aka takaita dukkan su, in ka tara su ga baki ɗaya, sai ka ga ikhtilafu na wajen abin da suke faɗa, ikhtilafu ne wanda yake ko tanawwu ko kuma shakali, wato saɓani ne na kalmomi, amma ka ɗauki ɗungurgudun ma'anarsu suna tafi akan cewa bid'a shine wani abun da aka fare shi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da niyyar cewa addini ne kuma za a samu lada a kai, amma Allah bai umarni ba, manzo Allah bai umarni ba, da wannan shine suka ce bid'a. Wato da Allah ku dan saurara cewa abin da aka kirkiro cikin addini bayan manzon Allah, Allah bai ce ayi ba, manzon Allah bai ce ayi ba, suka ce wannan shine bid'a. Wannan shine gwargwadon abin da na karanta a littattafan magabata. Idan mutum yana son bayanin wannan ta'arifi nawa, zai iya duba al-i'tisamu na Imam Shatibi, ina jin ya kawo wannan, wanda kuma dan malikiya ne, zai ga irin waɗannan abubuwa. An gane? Ga wani littafi da ake ce masa Bid'ul Masaki, ina jin shi ma ya kawo wannan. Saboda haka dai ba abun mamaki ba ne za ka iya samu a wani littafi kuma ka samu sabanin ta'arifi irin wannan. Amma duk ka bi gaba ɗaya suna nuna cewa bid'a ne shine wani abun da aka samu ne cikin addini wanda manzon Allah bai yi ba, bai ce ayi ba, aka kuma ce addini ne, sai suka ce shine bid'a. Dukkan su in kuma suka kawo wannan tarihi, yawancin suka kawo wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Cewa wanda ya faru wani abu ko ya kirkira cikin wani addini an mayar masa ba karɓa ba. To kusan ta'arifin nasu duk suka dogara da wannan hadisi. Wannan shine gwargwadon fahimta na akan tarihi ne ta bid'a. Za ku bata mana ƙasar ɗin mu. Bismillah. Allah ku zauna.
Salamu alaikum.
A zauna.
Idan ban fasa ji ba dai har yanzu kamar yadda na fahimta maganar malam shine ya ce ma'anar bid'a shi duk abin da aka kirkire shi bayan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam da niyyar samun lada. To abin da aka kirkira bayan annabi Muhammad ba da niyyar samun lada ba fa?
A wannan ba bid'a ba ne. Duk abin da aka kirkira bayan manzon Allah ba a ce masa addini ba, to wannan ba za a ce masa bid'a ba. Misali yanzu waɗannan fankoki, waɗannan fitilu, wannan makirwan, manzon Allah bai yi amfani da su ba, kuma ba mu ce waɗannan amfani da su samun lada ba ne. Don yanzu ka ce samun lada ne, to tambayar da zai taso, wanda ya sallah a masallacin da bai da fanka, bai da fitila, menene bambancin ladansa da wanda ya tsakanin wanda ya yi da wannan? Kaga ba kai saka faɗa ba, ya nuna waɗannan ba addini ba ne. To rashin kasancewar su addini ba za su zama bid'a ba. Yana cikin ƙarƙashin antum a'lamu bi umuri duniyakum. Ba zai wuce kila ne in saka shi a cikin nan ba, kamar yadda ina ganin waɗansu malamai ma kuma sukan saka shi a nan, amma ban san ko kila kai kana ganin cewa shi
Kamar gina asibitoci fa, kamar wani bawan Allah kai ba da kuɗi ya gina asibiti, marasa lafiya kyauta su rinka zuwa, ana asibiti musamman da ya gina.
Eh to, gina asibiti wani abu ne na aikin lada, Ba a ce ainihin wato ya kirkiro wani abu ne addini sabo wanda ya ce zai samu lada ba. Wannan aiki ne na jin kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya umarni da a taimaka ma wanda ba su da shi, yayi umarni da duk wata hanta mai jini a jiki a taimaka mata. To haka nan maganar wanda ya gina asibiti ba ya kirkiro wani abu ne addini ba, balle a ce ko ya zo da wani abu a bid'a. A abu ne wanda aikin alheri, aikin alheri kuma yana nan, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wannan yana bai fita cikin ƙarƙashin wannan aya ba, wa sabiqu ila alkhairat bai fita cikin wannan ba. Aikin alheri ko wani iri za a yi, amma inda zai ce wannan gini din irin yadda ya yi shi ɗin nan addini ne, yanayin shakalin gini din kowa ya zo sai ya yi irinsa, sai mu ce maka ina ka ga wannan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu tambaye shi. Wannan shine a taƙaice dan bayani da
Wato kenan yanzu zai iya yiwuwa kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya an yi irin haka, mutum ya yi wuri musamman na marasa lafiya su rinka zuwa wurin shi yana yi saboda ya samu lada.
A'a, A'a, aikin shi alheri na maganan ko gina masallatayya ko gina wasu wurare ba abu ne wanda shi kai kayyade, don asalin yinsa ba shigo da wani abu ne cikin addini ba. Yanzu misali ɗauki, in muka ce za mu shigo da wani abu cikin addini wadda kuma yake nuna bid'a ne, yanzu kaga in aka yi wani mutuwa zai ce zai tara mutane bayan kwana 3 ko bayan kwana 4 a zo a yi addu'a ya ci da su fi sabilillah. To kaga ci da su fi sabilillah ɗin nan abu ne mai kyau, amma kayyade kwanakin nan da ya ce a zo a yi, kaga ana buƙatar shin yin hakan din shi ma addini ne. To kaga yanzu in wanda ya gina masallaci don a ci da a samu magani a bai marasa lafiya a asibiti, to ai manzo Allah magani shi ma yayi magani ya ba da magani, wannan babu kokonto akan wannan. Sannan kuma taimaka ma wanda ya shiga halin kaka na kare, kamar da manzo Allah ce wanda ya tunkuɗe wani damuwa ga wani mumini ran tashin kiyama, Allah shi ma zai tunkuɗe masa wannan damuwa ranar tashin kiyama. Saboda haka nan rashin lafiya damuwa ne, in dan kai wannan ba wani wanda ya ce ko kai bidiya ko kai wani abu. Na'am.
Kamar mutumin da zai kafa matsaba'a ta musulunci ya rinka kafa littattafai yana rabawa sadaka, shi ya biya don neman lada.
Bari dan baka wata ka'ida da muke tafiya a kai don ka huta. Dan in kana tambayan juz'iyat ɗin nan za ka bata ma kanka lokaci, ka wahalar da kanka lokaci. Ka'idan ita ce da malamai magabata wadda suke tafiya kan sunan manzo Allah suke tafiya kai shine duk wani abun da aka kirkiro shi, abun nan ba a ce masa hututunsa addini ba ne, to abin da da a lura shin ya shafi alheri, ya shafi sadaka, ya shafi kyauta, ya shafi jin kai. In ya shafi waɗannan abubuwa, ƙofa ne a buɗe. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wannan hadisi ka duba yana cikin Sahih Muslim. Menene sabab ɗinsa? Menene sababin wannan hadisi? Waɗansu ne suka zo suka nemi taimako wajen manzo Allah sallallahu alaihi, Imam Nawawi ya kawo, ka duba sharhi na Nawawi. Suka zo suka nemi taimako, manzo Allah ya tashi yayi huɗu baye huɗu baye ya faɗaitar wajen ba da sadaka. Sai sahabbai suka zauna suka yi jungun ba wanda ya taimaka. Can sai wani sahabi ya yi sai miƙe sai shiga cikin gidansa, sai ya zo da babban kwando na sadaka yana ajiyewa. Sahabbai suna ganin haka sai suka dinga tashi suna kawowa suna kawowa suna kawowa, suka zo aka tara. Da manzo Allah ya ga sai ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha. Kaga wanda ya sunnata sunna, wannan abun da sahabin nan yayi wani sabon abu ne ya kawo addini, sadaka ne. Sadaka ko dama musulunci ya abin, sai manzo Allah ya ƙarfafa masa ya ce duk wanda ya sunnanta wata sunna yana da ladanta, yana da ladan wanda a ce sa fanka a masallaci, a ɗauki tafiya aikin haji, manzo Allah bai tafiya jirgin sama ba, amma shiga jirgin sama zaka zo ka ce mutane bid'a ne. Manzo Allah bai tafi a mota ba, zaka zo ka ce shiga mota bid'a ne. Saboda me? Don ake me makasudin ka je kai aikin haji ko ta wani hanya, ba a lura da hanyar da ka je ba, da kafa ne akan abun hawa. Don haka bidi, amma da wani zai ce ba a zuwa aikin haji sai ta hanyar mota, ai sai ta mota ko ta jirgin sama, in kai ta wata hanya ba daidai ba ne, zai iya faɗan ga gwargwadon ladan ma da zaka samu in ka tafi a mota ko a tafi a jirgi, sai mu ce maka to ina ka samu wannan, ko a hadisi ko a abin nan. To na wannan ka'ida ne kawai, abin da yake asalinsa ba addini ba ne, to ahli suna ba su ɗaukar cewa bidiya irin su mota su ne wannan bai wuce al'amari na ci gaban duniya ba, abin da suke tafiya kenan. Wannan shi ne na.
Wato kenan in ban yi kuskure ba yadda na fahimci bayanin malam na yanzu, kenan abu ko da ya zo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya yiwuwa a shari'a in an sama masa dalili mai kyau sai ya zama kuma karɓaɓɓe.
Sosai kuwa, sosai yana da dalili. Ai dama dalili ita ce shari'a ne tabbas.
Kuma bai zama bidiya ba.
Bai zama.